Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Buhari Awwal Gazawa TV YouTube channel. A yau za mu tattauna ne akan CEDEAO, kuma miye matsayin CEDEAO a ƙasashen mu na Afirka, miye amfanin ta. Sannan kuma za mu sake tattauna akan wannan sojan wanda ya juyin mulki a ƙasar Mali, wanda dalilin hakan yasa aka fidda shi a cikin tsarin CEDEAO. To masu kallon da sauraron ku gyara zama domin kallon shirin namu na wannan mako, domin haka muka gayyato muku wannan bako domin mu tattauna akan wannan shirin namu. Ina so mu yi wani ɗan tsokaci dangane da 'yan Afirka wanda a zaune a nan ƙasar Libya.
Eh, gaskiya ne, kamar wanga lokaci da aka ba mu ƙarshen watan wanga wata da muke ciki, an ce ana neman mai fasfor da hiƙama da takardar jini.
Eh, wannan watan gaskiya. Da ikama.
To abu ne mai wuya.
Gaskiya haka ne.
To muna roƙon 'yan uwan musulmai na Nijar, Nigeria, Saudiya da inda kuke, muna bar addu'a gare ku.
Gaskiya abin yana da wahala.
Kul huwallahu uku da salatin annabi 11.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya kare mu da wanga abu da ke zo mana, saboda wanga abu in ya zo ba za mu ji daɗi ba ne. Cikin mutum 100 zai ga watakila mutum guda ne ke da takarda.
Gaskiya.
To muna roƙon ku mutane 'yan uwanmu, yayyenmu, ƙannenmu da ke faɗin duniya masu sauraron mu da wannan yare, musamman wanda ke ƙasar Saudiya, in an je ɗakin Allah muna roƙon ku ku yi mana addu'a akan wanga annoba da ke nema ta doso mu ƙarshen wanga watan.
Gaskiya ne. Wannan haka ne gaskiya. Addu'a.
Ya rabbi ya Ubangiji, Allah ya kawo mana ita da sauƙi, Allah ya kawo mana sauƙin ta.
Ƙarshen wannan watan. Amin summa amin.
Dan wanga abu in ya taso mafi yawancin mu ba ma da takardun nan, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ba ma takardun nan gaskiya ba mu da su.
Mai fasfor da iƙama da takardar jini gaskiya sai Allah da ba ana samu, amma ba sa da yawa.
Ana samu amma ƙalilan ne gaskiya.
To saboda Allah muna neman alfarmarku dan Allah dan annabi, yan uwanmu wanda suka je mu ku kama mana da addu'a akan wanga al'amari zuwa ƙarshen watan ga.
Amin.
Yau muna da kwana 11 ke ko 12?
Yau muna da 11 muke yau.
11 ko? To kenan muna da sauran kwana 19. To muna roƙon ku da Allah da annabi, da wanda ya ji wanga bidiyon ko daga inda ya ji shi ne, muna bar kul huwallahu uku da salatin annabi 11. Allah ya kawo mana sauƙin wanga abu, ko Allah ya canza mana wanga tsari da suka taho da shi.
Wannan haka ne. Allah ya canza mana wannan tsari da suka zo da shi gaskiya.
Kuma 'yan Afirka mazauna ƙasar Libya, dan Allah dan annabi a bar zama babu takardu, a bar zama babu takardu.
Gaskiya ne.
Ko da karne ne ka je ka yi jine 60 zuwa jine 70, saboda mutuwa tana kama mutum, suna gangama irin gawawwaki wanda ba a samu takardunsu ba, su yi musu kabari guda, da wanda ke sallah da wanda bai sallah su babu ruwansu.
Muna kira gare ku. Gaskiya.
In aka lalaba ka aka ga takardar ƙasar ka sai a ɗauki, suna da lambobin, sai su kira su ce an tsinci ɗan ƙasa kaza, ga nan ya mutu, ko mota ta kaɗe shi, ko kuma barayi sun kashe shi ga titi.
Ba ruwansu.
To kaga aka lalaba ka babu takardu, ikuna suka zo suka je suka aje ka asibiti, za a gangama irin gawa 20 30 ne, a ɗauko 'yan kaso su je su muku rami guda su zuba, kuma a matsayinka na masallaci, kuma tsohinka ba su sani ba, 'yan uwanka ba su sani ba, ga ka kana sallah kuma ba maka sallah ba.
Ba wanda ya ji labarin wanga dai.
Ya kamata dan Allah dan annabi yan uwan mu yan Nijar, ko ta wani hali ne za ka yi ka samu wannan takardar da ba ta wuce jini 60 zuwa 70, a dage a yi takardu, mu dage mu yi takardu saboda ire-iren wanga. Kaga a wanga lokaci ma da ake son kama kaman ga, in ya zo mutum in bai da takarda akwai matsala. Ya kamata ko karnan na aka kama ka da shi zai rage maka wani aiki.
Gaskiya ne. Zai rage maka gaskiya.
Ko muna bara addu'a ga yan uwanmu da Allah musulmai ku taimaka irin sallar farilla a gaya ma malamanmu da limamanmu, muna bara addu'a kan wanga abu mai tasowa.
Duka dai baki ɗaya insha Allah.
Da Allah da annabi duk wanda ya gan mai saurare mu amana ce muka bashi, dan Allah muna bara addu'a kan wanga al'amari. Allah ya hudda mu da wanga al'amari lafiya.
Amin summa amin.
Yan uwana yan Nijar, kada amince da takardu, a je a yi carnet de voyage, ko shi kaɗai in kai aka kama ka da shi zai kawo maka sauƙi.
Da takardu. Ko carnet de voyage gaskiya. Zai kawo maka sauƙi.
Mutuwa ta zo maka, ta zo maka da sauƙi. Muna kwance da mutum bai lahiya cikin gida, sai ga rashin takardu ya hana mu kai shi asibiti, sai ya mutu tare da mu, kuma binne shi ma ta zama aiki.
To mun gode sosai Malam Rabu. Bakon namu, sai ka gabatar da kanka ga masu kallon, duk da yake da in ce ba bako fuska ba ce a wannan YouTube channel. In ce mutane da dama sun san wannan fuskar taka, amma kuma akwai baƙi waɗanda sabon shigowa ne a wannan channel. Domin haka sai ka gabatar da kanka ga masu kallon mu.
Gaskiya ne. Assalamu alaikum, sunana Rabi'u Yahaya.
To Rabi'u Yahaya, yau mun gayyato ka domin mu tattauna akan in ce CEDEAO, miye ma'anar CEDEAO, miye kuma amfaninta a ƙasashen mu waɗanda aka ɗauka a matsayin CEDEAO, ƙasashen da aka saka a CEDEAO, miye amfaninta, miye kuma ma'anarta.
Bismillahir Rahmanir Rahim. To gaskiya CEDEAO ba ta da wata ma'ana a cikin ƙasar Afirka. CEDEAO ba wai shugabannin Afirka suka ƙirƙiri CEDEAO ba.
Aha.
Turawan Faransa da Amerika su suka ƙirƙiri CEDEAO.
To.
Dan a kawo mu menene? Dan a cuci Afirka. Yanzu in ka yi tunani kwanakin baya, shekarun wanda dama da suka wuce, Usama bin Laden ya bugi Amerika, Ya bugi France kuma duk dalilin wannan ƙungiyar kar ta yi tasiri ne.
Sosai ma kowa ya sani. Kar ta yi tasiri gaskiya.
Saboda za su takura ma Afirka, kuma musamman ɓangaren musulmai, kuma ga sai da ta zo wurin, ga shi an zo wurin.
Gashi kuma an zo wurin kuma kowa ya gani.
Sai Yawo, Malam Buhari, inda ƙungiya ce mai adalci.
Mai adalci ne.
Da sai da yawo mun jima da yin kuɗi iri guda Afirka.
Wannan haka ne.
Sai da yawo mun jima da yin takarda guda cikin Afirka, kamar yadda tsohon shugaban ƙasar Libya ya yi, ya so a yi suka kiya.
Muammar Gaddafi, wannan kowa ya sani.
Ka gani, suka kiya, kuma shi ya nace a wurin nan, ya ce ko ta wani hali ne sai an zo wannan wurin. Sun yaƙe shi ne saboda wannan. Kuma su wa suka kashe manyan Afirka? Sai da yawo.
Sai da yawo.
Kamar irin Kadafi, da sa hannunsa aka kashe shi.
Wannan haka ne gaskiya sosai ma.
Idris Deby duk su ne.
Duka su ne.
A Musa Yar Aduwa da ya kwanta cikin jiya, su suka kashe shi?
A ce su ne.
Ajalin shi ya zo, sai dai yawo ta kashe shi.
Sosai ma.
Sai dai yawo ba ta da amfani cikin Afirka.
Ko sai in ce akwai waɗanda shugabanni da dama waɗanda ana ji da su a Afirka, duka ta dalilin wannan hanyar suka mutu.
Duka
A Burkina Faso, a ina ne duka.
A dalilin haka ne aka kirkiri sai dai yawo, kamar wanga soja da ya kudeta cikin ya yi juyin mulki cikin Mali.
Eh, a Mali.
Saboda an kirkira ita ne dukkanin shugaban kasan da zai kawo masa Turawa irin Faransa da Amerika ta wurin kai, su za su zuwa su lallaɓe shi ya yi haƙuri ya janye wannan niyya da ya taho da ita. To shi wannan kaga wanga na Mali ya yi niyya, ya yi niyya.
Ya niyya kuma.
Kuma sai suka cire shi daga cikin sai ya wannan ƙungiya. To Allah ya cire Mali daga masifa. Akwai manya-manyan mu wanda suke nuna wai rashin alfanun huddashi, yaƙi zai ƙara ƙaruwa tsakanin Nijar da Mali ko tsakanin cikin dai wannan dai wajaje namu. To wannan mutane haka Allah ba masoyan addinin musulunci ba ne, ba masoyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba ne, ba sa kaunan musulunci. Wai to nan sai da yawo inda a ce ƙasa ce mai ƙungiya ce mai adalci, yaƙin Libya sai ta zuba sojojin Afirka. Yaƙin da ake yi cikin Najeriya da Boko Haram sai ta zuba sojojin Afirka. Abin da ake yi cikin Nijar sai ta zuba sojojin Afirka. Sai da yawo ba ƙungiya ba ce ta kawo mu Afirka ci gaba, ta kawo mu Afirka ci baya ce. Duk inda wani shugaba wanda yake so ya kawo ci gaba cikin Afirka, da su ne ake gama su sa hannu a kashe shi. Sai da yawo ba ta kawo komai cikin Afirka sai ta kawo mana cuta.
Cuta gaskiya.
Sai dai yawo musamman ɓangaren musulmai. Kaga da da ya samu Cote d'Ivoire, duka sojojin Afirka aka shi aka aje.
Gaskiya ne.
Ka gane? To saboda me wannan sojojin Afirka ba ƙara mai su cikin Libya? Lokacin yaƙin Libya tana cikin sai da yawo. Dan me ba a kawo su cikin Chadi? Dan me ba a kai su Najeriya? Dan me ba a kawo su Niger? To sai da yawo duk shugaban da ya tsare mai mata gindi cikin Afirka da wanga soja na Mali da ake cewa bai kyauta ba, bai kyauta ba, wannan mutumin masoyin Allah, masoyin manzon Allah, masoyin maƙiyin Allah, maƙiyin manzon Allah, maƙiyin addinin musulunci ne, maƙiyin Afirka.
Gaskiya.
Wanga ta tashi ta ce daidai, haka kin da ya shine daidai. Inda taimako suke so su yi mana wannan kungiyoyi na Turawa, sai dai su ba mu kayan yaƙi. Kenan mu a kodayaushe sojojin mu ana maida su mata, dabarar su ta yaƙi tana ƙara ƙarewa. An kawo wasu abu ko da sun yi niyyar yi ta za su yi, bari mu zura mu wayanda ido. A kwana tashi kuma a yaƙi sojojin, a kashe su, mu a kashe mu. Sai dai yawo ba ta da fa'ida cikin Afirka.
To gaskiya inda ta
Dukkanin mutum a wanga na ji sati wanda ya wuce an tambayi wasu manya cikin Nijar, har da wani wanda ya gudun hujira, ɗan siyasa ne daga Mali, amma ya gudun hujira ya zo Nijar. Aka tambaye shi ra'ayin shi, ya faɗi, ya ce ta yi daidai, wanga abin ya mishi daidai, wanda ya gudun hujira fa.
To ka gani?
Ka gane? Amma wanda ba ma cikin Mali yake ba, an tambaye su, su dai manya ne na menene ne, ban ma iya tsaya sauraron labarin nasu ba. Su sun nuna wannan sojin Mali da haka bai kyauta ba da ya kori France. To su ne makiyan Afirka irin wayannan mutane.
Gaskiya gaskiya.
Ba sa son Afirka. Inda suna son Afirka, da wannan sai da yawo mun jima da ci gaba. Sai dai yawo ƙarya ne, ɗan Nijar, ɗan Mali, ɗan Najeriya, ɗan Chad, ɗan ina ne ya tafi wani waje neman kuɗi, ko da ka tafi dai cikin Afirka kuma baka samun matsaloli akan a zamantakewa namu na Afirka. Kaga yanzu kamar Alger ana wulaƙanta mu, irin Libya haka zalika. Kenan abu ne take ƙungiya ce an kirkire ta don kawo mu Afirka ci baya. Da su ne ake hada ana kashe manya-manyan shugabannin Afirka. In aka sa suka kashe kuma su ma a dawo daga baya a kashe su. Rashin dabara kenan. To ya kamata su duba wai menene sai da yawon kake nufi da su. Duka wani wanda ya ɗauna sai da yawo gindi a cikin Afirka, wannan makiyin musulunci ne, makiyin mu, makiyin Afirka ne, ko ba gaskiya ba? Sai da yawo ba ta da fa'ida gare mu. Sai da yawo ba taɓa mana kwanta ko da dai da metar guda ba, ba taɓa mana makaranta ko da dai da guda ba, ba taɓa ba mu wani magani ba. Yunwa ake cewa babu kamar Nijar, sai da yawo ba taɓa mu ko da tan guda ba. Mun dai ko an ba da ba mu gan shi ba mu san da shi ba. To wannan inda ƙungiya ce, sai da yawo ƙungiya ce ta taimaki Afirka. Mun jima muna kashe kuɗi iri guda.
Za mu yi takarda iri guda, komi namu zai zamanto iri guda, kuma ba mu da wasu matsaltsalin zuwa neman kuɗi.
Komi namu ya zama iri ɗaya. Kuma
Din kan ka shiga wata ƙasa, to ka je ka so ka saida ne, ko kai ka saida ka sau, ko ka so ka zo ka saka ka saida.
ka zo ka saida.
Amfanin wani ƙungiyoyin kenan.
Da yanzu dai an ci gaba gaskiya.
Su da suka yi su Amerika, Amerika ba ƙasa guda ba ce suka yi kuɗi iri guda.
Kuɗi iri guda.
Haka Europe ba ƙasa guda ba ce suka yi kuɗi iri guda.
Euro ba ƙasa guda ba ce, ƙungiya ce su.
To saboda mu Afirka an haɗa ƙungiya sama da shekara 50 ba ta da wani fa'ida, ba ta da albarka.
Ba ta da gaskiya.
Sai da yawo ba ta yi ba. Sai dai yawo an kirkira ta ne don cimma manufa a cikin Afirka. Kuma sai dai yawo ba wai shugabanninmu ba ne suka zama suka tattauna, a'a, Turawa ne suka tattauna, kuma sai aka samu wasu shugabanni cikin Afirka marasa imani suka zo suka yi aikata aka yi wa ga ƙungiya, don wa ƙungiya ba ta da amfani.
Wannan waɗanda aka haɗa kai da su.
Mu dai duka matsalolin da muke ciki, inda sai dai yawo wata ƙasa ce, da yanzu Boko Haram ta ƙare.
Gaskiya ne.
Da sojojin Afirka za a tattaro a aji Najeriya, a tattaro su a aji cikin Chadi, a tattaro su a zo a aji cikin Niger, sai dai mu je a kawo Turawa.
Da su ta ƙare gaskiya kan. Wannan ta'addanci dai
To nan wannan ƙungiya ba ta da amfani.
ba ta da gaskiya.
Me amfanin ta?
Gaskiya ba ta da amfani.
Kungiya kamar wanga ya kamata a ce dole tana da sojojin ta. Duk abin da ya faru Cote d'Ivoire lokacin Gbagbo, sojojin Afirka aka ɗauka aka je aka aje.
Aka je ba gaskiya.
Dan mu ba a kawo mana su Niger mu, sai a je a ɗauko mana Turawa ana musu albashi limkin wa limkin.
A je a ɗauko turawa fiye da
Dan mi ba a kawo su cikin Libya ba? Dan mi ba a kai su cikin Chad ba? Dan mi ba a kai su cikin Nigeria ba?
gaskiya gaskiya.
To ni abin da nake so yan Afirka su gane, wannan ƙungiya ta sai da yawo ba ƙungiya ba ce mai kawo ci gaba. Yar Aduwa sun karasar da shi cikin jiya, saboda me? Saboda shi ma bai son sai da yawo.
Saboda bai santa, kowa ya sani.
Kowa ya san bai san ta.
Dukkanin shugaban ƙasa na kirki na Afirka bai so.
Duk shugaba na kirki bai son sai da yawo. Dan me aka kashe Kadafi? Saboda wannan ne aka kashe shi. Aka zo aka cimma Idris Deby.
Gaskiya gaskiya.
Ta ina aka sanyo makamai? Ta Libya aka sanyo makamai, kuma da mutanen da ke cikin Libya wanda suka yi gudun hijira na can ƙasar Chadi aka ba su makamai suka je suka yaƙi Idris Deby.
Suka je suka yaƙe shi, wannan haka ne.
To saboda Allah ina son matasan Afirka da manyan Afirka, ƙungiyar ga Faransa kin ga da kuke gani, Amerika ƙasa ce kamar tamu, mutane ne kamar mu. Ka dubo wancan sati da aka mari wanga shugaban ƙasar Faransa, da yawa sun yi Allah wadai.
Duka da yawa.
Kafiri ne, arni ne, makiyin Allah, makiyin manzan Allah.
Gaskiya.
Wanda ya fara tar da wulakanci kenan tun daga nan sai har sai ya mutu, sai dan Allah ya shirye shi.
Faransa. Tun daga nan duniya har sai ya mutu, wannan gaskiya ne.
Ko muna fatan Allah ya ƙara kaskantar da shi, Allah ya ƙara wulaƙanta shi. Duk wani makiyin Allah, makiyin manzan Allah, Allah ya ƙara ɓadda mana da shi da gaugawa.
Allah ya salam. Gaskiya gaskiya.
Saboda wanda sai da yawo mu dai ba ta da albarka ciki. Saboda duk shugaban da zai kawo ci gaba, su za su yaƙe shi, su za a sa su sa hannu, za a zuwa a yaƙe shi.
Gaskiya ba. Su fa za su sa hannu, gaskiya ne.
To saboda Allah ina ƙungiya take, Malam Awwa, Malam Buhari?
Gaskiya ba ta yi ba sam.
Waga ƙungiya ba ta yi ba, ba ta yi ba. Mu abin da muke nema ga shugabannin Afirka, da Allah ga ƙungiya in ba ta yi ku wargaza ta, kowa ya kama gaban shi.
A watse ta, kowa ya je.
Amma kuma duk wani mai bin bayan cewa shugaban ga soja na Mali bai kyauta ba, to shine bai kyauta ba, makiyin Allah, makiyin addini, makiyin Afirka. Bai san Afirka ta ci gaba. Sai dai yawo ba ta da fa'ida cikin Afirka, tana kawo mana ɓanna, sai dai ta sa a yaƙi shugabanninmu da su ake yaƙa su.
Ba ta da Da su ake komai.
Dukkanin wani shugaba mai so ya kawo alheri cikin ƙasashen Afirka shine suke yaƙi yaƙa.
La hawla wala quwwata.
Wallahi Buhari, inda sai da yawo ƙungiya ce mai albarka, mu dan Afirka ya gama cewa ya tsallaka ya hau kwale-kwale ta Italiya neman kuɗi, ko ya tai Turai, ko ya tai a Espanya.
Mai albarka gaskiya. Ya je ya hau wannan balan-balan zuwa Turai gaskiya.
Mun gama hita cikin ƙasashen duniya, da kaga ɗan Afirka cikin wata ƙasa, to ya je ya sayo ko ya saida, ko ya kai ya saida, ko ya sayo ya zo ya saida.
Ko kuma ya kai ya kawo, eh gaskiya gaskiya.
Wannan ƙungiya ba ta yi ba, an haɗa ta ne don kashe mana manyan ƙasa.
Don kashe mana kuma Afirka.
Ka duba yanzu irin ɓangaren Tillabéri, Tillabéri ta yi irin jihar Agadas arzikin zinariya da gold.
Wannan haka ne, gaskiya ne.
Wancan wata da ya mutu, gari 18 wai taso daga ciki, ƙauye 18 sun bar gonakansu, sun bar dabbobinsu, sun bar arzikinsu.
Ya tashi. Sun bar abincinsu komai.
Ɗan ƙauye bai iya rayuwa birni, ba zai iya ba.
Bai iya ba gaskiya tunda ya riga ya saba a can.
Akwai kuɗin wuta, akwai wane ne, akwai wane ne, akwai wane ne, an rabo su da gidajensu. Kamata to sai da yawo ta ebo irin ikon nan ta watsa mana irin wannan wajen, ta watsa su irin jiha, irin jihar Zinder, irin cikin Borno wajen 'yan Boko Haram.
Gaskiya domin kula da abin nan.
To ba ta yi ba, sai dai a yi a ɗauko Turawa su kashe mu, su kashe mana manyan shugabanni masu kawo mana ci gaba, su kwashe mana arzikin ƙasa su tafi da shi. Wai dan Allah da Annabi, sai da yawon ga da Turawan ga menene amfanin su? Shugabannin Afirka, muna muku tambaya, ku ji tsoron Allah. In ka mutu daga kai sai da kafanin ka, haka za a kai na, haka za a kai ka da kuɗin ka.
Gaskiya gaskiya. Kowa komi mulkin ka.
Allah ya zaɓe ku ne ciki don ya kwatanta, ya jaraba ku, ya ga imanin to ku tsaya ku yi mana aiki.
Ya ga imanin ku.
Dan ni sai da yawo gaskiya ban ga alfanun ta ba cikin Afirka, sai rashin alfanu.
Gaskiya.
Ta kashe mana manyan shugabanni kuma ta haddasa mana yaƙi.
Kuma in ka duba ka gani duka mafi yawan ikon da aka France inda aka kai harin na ta'addancin da wannan barnar da ake yi, Mafi yawa kuma ba mafi yawa ba nesa gare su ba ne.
Ba nesa ba, sai a je a kawo hari, wai sai an samu awa 3, awa 4, 'yan ta'adda suna cikin gari suna yin yadda suke so.
Suna kusa ne. Eh.
Kuma ga turawa, ga jirgi, ga motoci, wai an kawo su ne su yi gadin mu.
Suna yin suke so. Kuma ba nesa ba ne wurin.
An kawo su ne su kashe mana shugabanni, su kashe mana uwaye, su taro mana uwayenmu 'yan ƙauye daga cikin ƙauye, su kwankwala abin da suka kwankwala, su kai ƙasarsu.
Su ɗibi abin da suka ɗiba. Su kai ƙasarsu.
Mun yi turawa arziki Afirka.
Wannan haka ne.
Ka ga ƙasa huɗu: Libya, Algeria, Niger, hada Burkina da Nigeria, babu wanda ya kai su arzikin ƙasa cikin Afirka.
Arzikin ƙasa cikin Wannan haka ne gaskiya.
Amma kuma babu wanda ya kawo mu tashin hankali wurin nan.
Mai da
CEDEAO an kirkira ta ne don cimma manufa akan musulunci a Afirka. CEDEAO ɓangaren musulunci ba ta gyara komai ɓangaren inda musulmai suke. Cote d'Ivoire kiristoci suka yi yawa da rugumutsi ya samu, kaga sojojin ma aka kwasa musulmai aka je aka zuba.
Aka kai aka zuba.
To mu me yasa ba a kwaso su mu a kawo mana a kashe mana wuta, sai a kawo mana turawa? Ai ba turawa aka kai musu ba, sojojin Afirka ne aka gama. Mu me yasa ba a gama su a kawo su Najeriya, ba a gama su a kawo su Chad, ba a gama su a kawo su Libya, ba a gama su a aje su Niger dan su kawo mana ci gaba, su kawo mana taimako ɗauki?
A kawo su.
Sai dai a ce a kawo turawa, kuma turawan suka zo su buge sojojin namu, su buge talakawan namu, abun ma ba su iya gane mishi.
Su kwashe arzikin ƙasa. Su kwashe arzikin ƙasa.
Wallahi duk shugaban da ya ce CEDEAO tana aiki a Afirka, makiyin Allah, makiyin musulunci, makiyin manzon Allah. Wannan mutumin ba mutum ba ne mai son ci gaban Afirka.
Gaskiya.
CEDEAO ba ta da fa'ida ko musu kala zaratan cikin Afirka sai yankin da kiristoci suka yi yawa.
Wannan haka ne gaskiya.
Ko ba gane ba? Amma duka yankin mu na musulunci, duka yankin mu na musulmai, in dai an samu a ce a kawo ci gaba, to za su kirkirawa da wannan CEDEAO a kashe wannan shugabanni.
Gaskiya, ya san wannan.
Kuma an bari in maka wani ɗan ƙaramin misali, duka wani wanda ya aiki, misali minista ne ko mene, daga lokacin ba da nasara zuwa lokacin Muhammadu Isu, in sun kai su 100 cikin ƙasar Nijar, yanzu kala da babu guda 10, duk suna cikin, ba su Amerika, ba su France, ba su Burkina, ba su ina ne.
Duk sun watse,
Wai mutum ya zo dan duka laifin 'yan siyasa Afirka ne da laifin sojojin, manyan sojojin Afirka. Menene za a baka gida Faransa, ko a yi maka wata takarda, ko a maka ƙarin gala, kana nan cikin ƙasar ka? Kuma yadda kai juyin mulki haka za ka zo kai ma zalika a yi maka.
A yi maka gaskiya.
Kuma haka hidda teni ka sa farar riga ka zo ka ce mu zaɓe ka.
Ka zo ka
Kuma su 'yan siyasa na farfarin hula, kamar irin mutanen da aka taso daga da Tillabéri, irin 'yan ƙauye wanga, ban ga wani ɗan siyasar da ya kai musu taimako ba na ci ko na sha ko wani abu, sai lokacin siyasa ya yi su sanyo manyan riguna da jajayen huluna sun zo su yi mana farfagandi su zaɓe mu.
Wanda 'yan Daidai da Da sauransu.
Kuma ina ba matasa shawara da Allah dan da mu ba hanyoyin da za mu yaƙi da cin hanci da rashawa na wajen lokacin siyasa, a baka kuɗi ka zaɓi mutum. To wannan bayi ba ne, bai ba wanda shi ke ƙara ci mana, shi ke ƙara mai da mu baya. Saboda menene? Musulmi, mu musulmai ne, kuma Allah ya haramta cin hanci, da wanda ya amsa da wanda ya ba da da aikin da za a yi duka ya haramta. To dole ne mu ta shan wuya.
Wannan ya haramta gaskiya.
Ya kamata a ce komin talaucin kan lokacin siyasa ya zo, da Allah ku bar amsar cin hanci, mu bar wannan amsa, mu haɗa kanmu.
Kamata a ce mu gyara gaskiya.
Kuma wanga haɗin kai sai an samu malamai, su ne za su badawa. Kamar ƙungiyar su ta Islamic ko ta addinin musulunci wanda ke akwai, ba ta da fa'ida, ba ta da amfani. Ita ma amfanin ta guda da tattara kuɗin 'yan Makka ta kai su Makka. Ka gane ko? Menene ya kamata amfanin ta ta yi mana? Ta ganka ta yi sanda za ta gangama kawunan malamai. Ba wanga ɗariƙa, wanga shi'a, wanga wane ne, kaga kiran sallah wani 12:30, wani ƙarfe 1, wani ƙarfe 2, haka ake kiran sallah da sallah. To Société Islamique wanga aikin ta ne ta haɗa kawunan mutane, kiran sallah lokaci guda. Sallah in ka mutu bai kamata ba a ce ana yi maka ƙofar gida, kamata ya yi masallaci. Ka wuce bayan sallar isha'i a yi dabarun da za a yi, garin babu likita a bar har da safe. Wasu masallatai ya kamata a rushe su, ga masallaci ga masallaci. Ka gane, an yi nan 12:30 na an tafi ƙarfe 1. Kenan mu kanmu daga nan ne yake watse. Dole kowane mutum ya zo zai cuci malamin garinmu, mai kuɗin garinmu, dan siyasa garinmu, za mu kama mai. Musamman mun duba ba wai aƙidar mu guda ba, yana shi'a ko ina ɗariƙa. Saboda Allah, yaƙi daga cikin gida ya taso. Ga mutum yana gaba da mahaifan shi, yana uwan shi na ɗariƙa, ya huta ya koma izala, shi da gidan ma shi kenan. Ko da mutuwa in aka mishi sallah gidansu, 'yan izala za su zuwa su ta faɗa. To ya kamata talaka mu da kanmu mu saita mu haɗa kanmu. Ƙungiya ta Société Islamique ya kamata ki aikin da ya kamata. Aikin da kuke ciki yanzu ba shi ba ne kuke yi. Ku yi sai da za ku yi, ku haɗe ma kan malamai, ku kai ma gwamnati takarda, ba ku amshi kuɗin 'yan Maka ba ku tura su Maka. Bakin aikin da ta iya yi kenan.
Gaskiya.
Wannan ƙungiya amma ba ta da fa'ida ita da kanta cikin Nijar, ta mure ta cikin Nijar. Aikin ta mai fa'ida shine ta gama kan malamai, ta gama kan 'yan ƙasa, ta kai ma gwamnati, gwamnati ya duba, eh, wanga gaskiya shine daidai.
Wannan shine
Amma da zaran hakan bata faru ba, mun ba mu taiwa mu kwanta lafiya mu tashi lafiya.
Gaskiya.
Eh, kuma batu na CEDEAO, CEDEAO ba ta da amfani a Afirka. Duk shugaban da ya daga hannu ya fita CEDEAO, Allah mishi albarka, mutum ne shugaba na gari mai son ci gaban ƙasar shi. Amma duk wanda ke cikin CEDEAO, to wallahi Allah ba mutum ba ne mai son ci gaban ƙasar shi. Ba ta da fa'ida. Tana da fa'ida, za ta taimaka ma Chad, za ta taimaka ma Najeriya, za ta taimaka ma Niger.
Haka ne Malam Rabi'u.
Kullum kashe mu ne ake yi. Kuma duk shugaba na kirki CEDEAO da su ake sa hannu ana kashe shi. To wanga shugaban ƙasa Mali, wanga soja, Allah taimake shi, Allah ƙara mai tsawon kana kai. Yanzu ana nan ana farfagandun kashe shi.
Amin Kashe shi gaskiya.
Muna roƙon Allah, Allah ya kama mishi, Allah ya rufa mai asiri. Wannan shine namiji, shine gwarzon duniya.
Shi ne gwarzon duniya.
Ya kori France, CEDEAO ya huta daga ciki, ba ma su huta shi ba, ya huta don saboda CEDEAO ba ta da fa'ida, ba ta yi ba ne.
Ba ma su fidda su bai fita gaba ɗaya, eh, eh, gaskiya.
Inda CEDEAO tana yi tun lokacin da aka ƙirƙire ta, muna da kuɗi guda, muna da takardu guda.
To haƙiƙa Malam Rabi'u, ka ɗauko zance mai muhimmanci, in ce kuma wannan zancen naka Allah ya sa ya kai inda ake so.
Amin summa amin.
Sannan kuma ina so ka ba da shawara ta ƙarshe ga al'umman ƙasashenmu na Afirka, ko in ce ga matasanmu na ƙasashenmu baki ɗaya.
Ni gaskiya shawarar da zan ba da, dan Allah dan Annabi mu haɗe kanmu, haɗin kai kuma bayewa sai da malamai, kuma malamai a ji tsoron Allah, a bar mai da addini gado ko iyawa.
Gaskiya. Ko kuma siyasa, amma da addinin siyasa.
Yanda muka riƙi malamai haka muka riƙi 'yan siyasa.
Gaskiya.
Yanda muke cewa sai wani zai gyara mana ƙasar mu, haka muke cewa in muka bi ɗariƙa addinin wani shine zai kai mu aljanna. To wannan ba gaskiya ba ne, ba ta yiwa mu zauna lafiya da wannan. Ya kamata mu da kanmu talaka mu kai ma malamai kukan mu.
Gaskiya.
Malamai su duba su haɗe kansu. Wannan kiran sallah rabi da rabi da ake yi da sallah da rabi da rabi, in kana da cikakken imani, in ka fita daga Turai ko ƙasashen Larabawa ka fada ƙasa Afirka, sai ka rasa kai wane ne zaka bi sallah, waye zai saka aljanna. To haka muka riƙi malamai da riƙon 'yan siyasa muka yi ma malamai, kuma muna zagin wa'ansu muna cewa sun zama malaman gwamnati, kuma ba haka ba ne.
Gaskiya, gaskiya. Ba haka ba ne gaskiya.
Kuma muna kira ga talaka masu yin bokal ko bidiyo zagin shugabanni, zagin shugabanni ba yi ba ne, ɓata ƙasa ne, uwayenmu ne, ko da mugun shugaba ne.
Zagin shugabanni gaskiya.
In ka duba lokacin Fir'auna, shekara da shekaru mutanen su ba su yi gudun hijira ba sai da Allah ya kawo musu.
Gaskiya sai da Allah kawo musu.
Kuma a kodayaushe Fir'auna na lallaban Allah, na lallaban Fir'auna ya dai bari, ya bari, ya bari.
Ya bari, ya bari.
To shugabanci duk wanda ka gani Allah ya aza ka zira ido ko kai shiru ko ka mishi addu'a, dole ma ne ka yi mishi addu'a.
Gaskiya.
Abinda zan ja hankalin matasan mu kenan insha Allah.
To Malam Rabi'u, mun gode da wannan ƙoƙarin naka, sannan kuma mun gode da amsa gayyatar da mu da kai, sai dai kuma nan gaba idan Allah ya sa mun sake gayyato ka domin mu sake tattauna da kai. To muna so kai ban kwana da masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na ra'ayin matasa, sai kuma ku tarbe mu nan gaba idan Allah ya kai mu. Muna muku godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.